Kwankwasiya ta zalunce ni domin na yi mata hidima. Ba irin abin da ban yi wa Kwankwasiya ba, kuma ni nake binta bashi, kuma na barwa Allah duk abin da na yi yau sakamako na shine an wofantar da ni, ban isa magana ba. Duk inda aka kai tallar Kwankwasiya da ni aka kai ta. Ko iya 2019 da aka yi inconclusive da ni aka yi, aka dawo 2023 duk inda aka je zaɓe a ƙananan hukumomin nan na jihar Kano da ni aka je. An gama cin gwamnati kuma an yi 'yan mowa da 'yan bora, kuturin bawan ma ba a bani ba. Saboda haka inda ina da haƙƙi na bari mai bin haƙƙi ya bi mu. Daga yau kuma na daina yi, amma babu cin mutunci ba komai. Ni na sama musu aikin yi, ni kuma an raba ni da aikina. A Kwankwasiya aka raba ni da shagona da nake sai da magani a Mai Karami Plaza. Daga ƙarshe ma yanzu jiya nake ji wata takarda ta fito wai an kore ni. To ta ina za ku kore ni mu da ba jam'iyya ɗaya muke da ku ba?
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Na jagoran mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba yayi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Honorable Yankaba, tsohon kakakin jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Yanzu an ga kuma sabon mukami, ka zama sakataren jam'iyyar NNPP ilai dai a jihar Kano. Wai yaya abin yake ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Al'ummar jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, ina so mutane su sani kamar yadda gabatarwa ta gabata, Honorable Musa Nuhu Yankaba sunana, kuma a baya ni ne kakakin jam'iyyar NNPP a jihar Kano, wanda kuma a yanzu Allah ya rabauta ni da sabon mukami na General Secretary na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Kamar yadda ka tambaya, wannan ya faru sakamakon 1 ga watan 11 a 2024, kotu a jihar Abia ta yanke hukunci sakamakon takaddama da ake yi tsakanin Kwankwasiya da canjin da suka yi wa jam'iyyar NNPP, suka mai da ita mai littafi da biro daga matsayin da take na mai kwando cike da kayan marmari. Kuma a wannan tsagi na Kwankwasiya suka ce sun kori asalin mai jam'iyyar Mr. Boniface, shi kuma ya ƙara a Federal High Court. To wannan jam'iyya ta saci. Yan Kwankwasiya zuwa suka roƙe shi alfarma ya ba su platform na jam'iyya su takara, ya kuma ɗauka ya ba su ba tare da ya karɓi ko sisi a wurinsu ba. Bayan ya san irin yadda ragowar jam'iyyu waɗanda su 'yan Kwankwasiya suka tuntuɓa, ya san irin farashin da suka nema. To wannan dattako da ya musu kuma suka shiga zaɓe, Allah ya ba da gwamna da 'yan majalisar tarayya da sanatoci da 'yan majalisun jiha da duk zaɓuɓɓukan da aka yi. To kuma Allah Ubangiji subhanahu ta'ala a wannan lokaci kuma sai aka yi kwarkwasa kori mai giji. 'Yan Kwankwasiya da suka shiga cikin alfarma kuma wai sai suka ce sun canza wannan jam'iyya logo, sun canza mata tuta. Kuma da ƙarshe ma suka yi board of trustees sabo, aka ce shi wancan mutumin da ya musu alfarma wai sun kore shi daga cikin jam'iyyar NNPP ma. Ka ji fa mutum da kayansa da aka zo aka roƙi alfarma ya bayar ba tare da bai ko sisi ba, kuma an ci zaɓuɓɓuka, shikenan wai kuma aka ce an kore shi daga jam'iyya. Shi kuma ya garzaya kotu, Federal High Court, ya ce ga hujjata, ina da certificate na original na jam'iyyar nan, ga hukuncin kotun a hannuna. Kotu ta duba hujjojinsa ta ce a wannan an maka zalunci, jam'iyya ta koma taka. Kuma duk tanade-tanaden da waɗancan mutanen suka yi na ɓangaren mai littafi, wannan is null and void, abin da kotu take cewa kamar ma ba a taɓa yin sa ba. Shugabancin da suka yi da komai da komai wannan rusasshe ne. Mutanen kuma sun yi appeal ko ba su yi appeal ba su suka sani. Saboda haka kaga hukuncin kotun nan gashi nan a aljihuna ya tabbatar da cewar jam'iyya ta koma wa Boniface, asalin mai jam'iyya. To kaji abin da ya faru, duba da wannan hukuncin kotu kaga gaba ta samu tunda ta kori wancan shugabancin da aka yi, dole ne a yi sabon shugabanci. To a nan Allah ya tabbatar da Sanata Masa'udu El Jibrin Dogo ya zama ciyaman, ni kuma Honorable Musa Nuhu Yankaba na zama sakatare.
Wai amma a wancan turka-turka da ta faru na wancan tsagi da aka dinga yi da shi wanda kake magana tsohon mai jam'iyya, ba da ku aka gama wannan turka-turkar cewa ba a daidai yake ba kuka tafi kotun ku garzaya kana matsayin PRO?
Eh to ai ka san shi Allah subhanahu wata'ala yakan kawo gaba da mutum zai gane gaskiya. Ai ko kawai da muke ta yi kenan da yan Kwankwasiya.
Ya kamata in gaskiya ta zo ko a hannun shaiɗan ne ya karɓi gaskiyar.
Kana so ka ce ka yadda a baya ba akan gaskiya kuke ba.
Amma ba akan gaskiya muke ba. Ai babu yadda za a yi mu ce akan gaskiya muke, saboda mun zalunci ainihi mai jam'iyya. Mutumin nan ba wani sharaɗi, ba ƙaidi, sake ba ƙaidi ya ba mu jam'iyya. A garin su fa muka je, na gaya maka bai wuce sati guda ba a submitting ɗin sunan ɗan takara da jam'iyya. Da Accord Party za mu yi. Lokacin mun bar PDP, Accord Party da za mu yi. Ba mu daidaita da masu Accord Party ba, saboda dalilai na ba a daidaito ba. Aka tuna wannan inyamurin yana da jam'iyya, muka garzaya har ƙauyensa a Abia. Sam Angwe, Buba Galadima, mai girma Kwankwaso da wasu mutum biyu. Suka je suka same shi a garinsu. Suna zuwa ya ce dama ya mafarki jam'iyyar nan za ta yi making surprise. Ya ce to ku ne kuka zo, to ga jam'iyya ku je ku yi takara. Ba karɓi ya gaya mana ya ce ko sile 5 ba a bashi ba. To saboda me kuma za a ce an kore shi? Mun ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar. Kwata-kwata ma ka taɓa jin sunan Mr. Boniface ma an taɓa recognition ɗinsa cewar babban mutum ne? Sai dai mu zo mu ta baza capacity mu 'yan Kwankwasiya. To daga ƙarshe ma muka ce an kore shi daga jam'iyya. Wannan an masa adalci? To ni dama kullum abin da ke faɗa shine kowaye mutum ya zo da ba daidai ba a gaya masa ba daidai ba ne. Kuma na taɓa gaya wa 'yan Kwankwasiya cewa kuna da gwamnati amma ba ku da jam'iyya. To yanzu gashi ta tabbata. Don haka ni duk inda gaskiya take a nan nake.
Kana so ka ce ka barranta kanka da wannan tafiya da ake yi a cikin wannan yanayi kenan.
Eh, ni bana cikin mai littafi kuma bana Kwankwasiya.
An jiyo fa
Ni ina cikin jam'iyyar mai kwando cike da kayan marmari, a nan ɓangaren aka yi adalci.
tsagin tafiyar Kwankwasiyyar fa.
Ni bana yi. Daga yau ɗin nan bana yi. Amma ban gaya wa kowa baƙar magana, ban gaya wa kowa cin mutunci ba. Kwankwasiya ta zalunce ni domin na yi mata hidima. Ba irin abin da ban yi wa Kwankwasiya ba. Kuma ni nake binta bashi. Kuma na barwa Allah. Duk abin da na yi yau sakamako na shine an wufantar da ni. Ban isa magana ba. Duk inda aka kai tallar Kwankwasiya da ni aka kai ta. Ko iya 2019 da aka yi inconclusive da ni aka yi. Ko iya wannan lokacin na tsaya. Bayan an faɗi gwamnatin 2019 muka raka muka ci gaba da hidima. Aka dawo 2023 duk inda aka je zaɓe a ƙananan hukumomin nan na jihar Kano da ni aka je. Mu ne ma 'yan advance team, mu muke fara zuwa. Mu hau podium mu ta ƙololo muna kiran mutane. An gama cin gwamnati kuma an yi 'yan mowa da 'yan bora. Kuturin bawan ma ba a bani ba. Saboda haka inda ina da haƙƙi na bari mai bin haƙƙi ya bi mu. Daga yau kuma na daina yi, amma babu cin mutunci ba komai. Dole ne in nemo wa kaina da mutane na mafita, tunda ni ɗan siyasa ne. A Kwankwasiya ba ni da mafita, tunda ba a damu da ni ba, ba a taimake ni ba. Ni na sama musu aikin yi, ni kuma an raba ni da aikina. A Kwankwasiya aka raba ni da shagona da nake sai da magani a Mai Karami Plaza. Hanyar da nake neman abinci, magani nake sai da a Mai Karami Plaza. A gwamnatin da muka zaɓa ta Kwankwasiya aka hana ni wannan gurin, aka ce sai na koma ɗan gwauro. Kuma 'yan gandujiya ne suka je suka kore mu daga Mai Ƙaramin. Ko mun gaya wa gwamnati, mun gaya wa Sagagi yana chief of staff. Muka ce wannan abin da aka yi aka kore mu daga Mai Ƙarami, mu masu ƙaramin ƙarfi an cutar da mu, an hana mu sana'a. Ina zan iya biyan shago miliyan 4 a shekara? Nawa ne jari na? Ga aka je aka wofantar da mu, aka kulle mana shaguna, aka kore mu. Kaga inda nake neman abincin nake zuba a Kwankwasiyar an rufe mu. Sannan ba a taimake ni da aikin da zan yi ba a Kwankwasiya. Duk wahalar nan da na sha ba a bani naira 1,000 ba a cikin Kwankwasiya. Ko ba a yi min hanyar da zan samu ba. Daga ƙarshe ma yanzu jiya nake ji wata takarda ta fito wai an kore ni. To ta ina za ku kore ni mu da ba jam'iyya ɗaya muke da ku ba?
Wai amma ana magana kakka zo wannan bayanin da kake na cewa ka fita sai bayan da suka bayyana cewa sun kore ka daga cikin tafiyar jam'iyyar tasu, shi yasa ka zo kake wannan bayani.
To in suna bi na bashi su gaya mun mana. Ai ni nake taimakon Kwankwasiya.
Ita bata taimake ka ba.
Duk abin in ta taimake ni da naira 10 wani ya zo na kalubalance su.
Duk abubuwan da ake gani cewa hidima da waye da aka yi gaba ɗaya a cikin tafiyar.
Tun daga gwamnatin sama da ƙasa. Mu ne muka yi hidimar. Ai yanzu gashi na faɗa, ba zan goranta ba, amma duk wanda muka yi wa hidima kowa ya san wace hidima muka yi. Mun yi hidima ta mutunci, mun yi hidima ta dukiyarmu, mun yi hidima ta ƙarfinmu, mun yi hidima ta al'ummarmu. Duk inda aka yi tallan Kwankwasiya da ni aka kai ta. Hasali ma ina cikin Presidential Task Committee wanda muka je Adamawa muka karɓo mai girma shugaban ƙasa Kwankwaso zaɓe. Kuma da kuɗi na na yi. Amma har yau ba a taimake ni ba. Takarar ciyaman na fito na local government ko kansila ba a bani ba. Kuma ina state PRO, sannan kuma a ce ban isa in yi magana ba. To saboda haka na barwa Allah. Na barwa Allah, amma daga yau na daina Kwankwasiya. Kuma ina son mutanen Kwankwasiya su gane, wallahi duk abin da za ka yi wani mutum kawai ake nema wa gwamnati, lokaci zai yi su gane. Amma dai babu cin mutunci ba komai, ba a taimake ni ba a Kwankwasiya na daina. Yanzu na tafi tsagin da aka yi mutunta ni, tsagin jam'iyya NNPP mai kayan mai kwando cike da kayan marmari. A nan nake, ba zan fita daga NNPP ba.
Kwankwasiya dai ita na fita daga ciki.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona, mutanen da suke cewa an kore ni daga jam'iyya, to wace jam'iyyar? Na ga wata takarda tana yawo. NNPP, ai mu ne masu NNPP. Duk wanda zai yi NNPP a Kano sai dai ya yi ta ƙarƙashin Sanata Masa'udu Doguwa da Honorable Musa Nuhu Yankaba a matsayin sakatare. Ga jagororinmu nan, Kawu Sumaila sanata, Kabiru Alhassan Rurum, Abdullahi Sani Rogo, shi ma na ji sun fitar da takarda jiya sun kore shi. A Jarumi Ali Madaki, ga su nan, ga su Abdullahi Baffa Bichi, ga su Muhammad Digol. Dama kafin ma su ce sun kore ni, ai Baffa Bichi suka taɓa cewa sun kora da Digol. To su fa sakamakon Kwankwasiya ka game musu wahala ne, kuma idan sun gano cewar fitacce ne kai, to a ce an kore ka. Wannan shine sakamakon kowa. In ma ba a kore ka ba, bana baɗi za a kore ka.